Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibrahim Idris ke mana barka da shigowa cikin sabon shirinmu na Madubin Al'umma. Shirin Madubin Al'umma shiri ne wanda zai dinga nazari da duba akan al'amuran da suka shafi rayuwa yau da gobe ta al'ummarmu domin neman mafita da kuma kawo ci gaba ga al'ummarmu. A yau shirin namu zai yi duba ne akan makomar mutane masu buƙata ta musamman. Domin yi mu wannan maudu'i da za mu tattauna adalci, muka gayyato tsohon mai ba tsohon gwamnatin jihar Katsina shawara akan harkokin masu buƙata ta musamman, sannan kuma sakatare a ƙungiyoyin Katsina Polio Survivors Group da kuma Arewa Youth Disabled Forum, sannan coordinator a Disabled and Vulnerable Forum, Honorable Ya'u Zakka. Honorable, kamar yadda muka je a shimfiɗa shirin, shirin yau zai tattauna ne akan makoma ta mutane masu buƙata ta musamman. To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan sosai, al'umma za su zo su san wane ne mutum mai buƙata ta musamman.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Shi mai buƙata ta musamman, wannan kalma ta masu buƙata ta musamman an zamanantar da ita ne daga tsohuwar kalma wadda ake kira da naƙasa ko naƙasassu ko naƙasashe. Ita kuma asalin kalmar wannan naƙasa, Bahaushe ya aro ta ne daga kalmar Larabawa. Naƙasa tana nihin tawaya ko ragowa, abin da aka rage. To yana kiran, Bahaushe na kiran mutane masu buƙata musamman a matsayin naƙasassu saboda su ne ke da naƙasun yin wani abu. To da aka zamanantar da kalmar ta zamanto masu buƙata ta musamman, shine mutanen da Allah ya riga ya halicce su bisa ga ƙaddarar halitta tasa, ya halicce su tare da wata ragowa na ɓangarorin jikinsu, ko kuma ga jikin nasu amma baya iya yin wani aiki yadda kowane cikakkiyar halittar ɗan adam zai iya yi. Abin da ya shafi ko ƙwaƙwalwa ne, ko abin da ya shafi ido ne, ko abin da ya shafi kunne ne na ji, ko abin da ya shafi magana ne, abin da ya shafi baki, ko abin da ya shafi motsi ne na ƙafa, ko abin da ya shafi aiki ne na hannu, ko abin da ya shafi ko aruga ne, ko abin da ya shafi hankali ne. To duk in an samu tawaya ko na ƙasa ko ragowa daga cikin halittar ɗan adam, kasance ba cikakkiya ce ba, ko an yi cikakkiya ba ta yin amfani kamar yadda saura ke yi, to shine mai buƙata ta musamman. A taƙaice kenan. Bayan haka kuma nau'in buƙata ta musamman tana da yawa. Akwai abin da ya shahi ɓangaren hankali wanda ya shahi ƙwaƙwalwa, akwai magana hankali, akwai yawan ɗimuwa, akwai kuma rashin lissafi, akwai yawan kwata, da duk waɗannan ya shafi ƙwaƙwalwa. Sai kuma ɓangaren abin da ya shahi ido, shine ake iya cewa mutum makaho ne, ko mai dunduni ne bai gani sosai, ko yana ganin garara harare harare haka Ba sosai ba da sauran haka.
ba sosai ba.
Hatta shi ma hanci, akwai kan larura ta hanci wanda mutum bai iya rarrabe kamshi, wari, ɗai, zauri, shi ma larura ce, bai jin komai. Sannan in aka zo ga baki, saurin magana larura ce ta baki, ciri ga magana sai an ciccira a yi ta Kamar in ina, shi ma larura ce ta masu buƙata ta musamman.
kamar in ina.
Sannan kuma akwai waɗanda ke da babban harshe wanda wani sautin bai hita yadda ya kamata, ba su iya hidin wani sauti saboda harshen sai yadda yake ko wajen girma da sauransu. Akwai kuma masu kumfan baki idan suna yin magana, duk larura ce ta baki ta masu buƙata ta musamman. Idan aka gangaro abin da ya shahi kunne, shine ji ko saurare, kurma, shi ya shahi bebe da sauran makamantan haka. Sai abin da ya shahi hannu shine su kutare waɗanda ba sa hannuwan suke cirewa, larurar gado ko da aka taso ta kama, to duk larura ce ta masu buƙata ta musamman. Haka kuma fata, ita ma akwai zabaya, wani kuma bai haƙuri da sanyi, jin sanyi gare sosai, ko yaya sanyi yake ji, wani kuma jin zafi gare, larura ce ta fata wannan ta masu buƙata ta musamman. Haka kuma in aka je ga ƙafafu, kamar guragu ko wanda ba sa tahiya, waɗanda aka halitta ko waɗanda suka ji rauni, ko da ɗange shi kake yi na taka ƙaya na minti 5 a lokacin ka zama mai buƙata ta musamman kafin ka warke ko ka ɗaya yi. To waɗannan da babu lokaci dai su ake kira da masu buƙata ta musamman. Ba mu shiga dai alamominsu ba ko wasu sifofi nasu ko abin da ke kawowa.
To honorable, daga bayanan da kuka yi sai muka ƙara fahimta cewa ita buƙata ta musamman ta wuce masu lalurar gani.
Lalurar ji, masu matsalar ƙafafu da hannuwa. Kamar yadda kuka yi bayani, har irin masu matsala ta ƙwaƙwalwa da sauransu, haka duka mutane masu buƙata ta musamman. Kenan gabaki ɗaya in aka tashi tafiya ta masu buƙata ta musamman, gabaki ɗaya har da su ake yin ta?
Yawwa, idan aka ce duk duniya kowa mai buƙata ta musamman ne, saboda ɗan kasuwa duk kuɗin shi kuma zai tai kasuwa, yana da buƙata har yau ta kuɗi, yana da buƙata ta musamman ta kuɗi. Saboda haka kuma duk irin ƙarhinka sai ka ce kama mani ga wani aikin.
Haka yake.
Kan da buƙata ta musamman kenan. Kuma duk abin da zaka taho ka ce ka gaji, kana neman ɗauki, kai ma ka kasa kenan, ka samu na ƙasa, ka samu kana buƙatar ta musamman kenan. To amma waɗanda in an gani ne na zahiri da an gansu za a ce eh, lalle waɗannan akwai wata larura tare da su, suna da buƙata ta musamman, a saurare su ko a taimake su. Su ne masu buƙata ta musamman na zahirin da ido zai iya gani ya bambance su. Daga nesa idan mutum ya taho ya buge kan wani abu kuma yana ta mamanga, ka san yana da larurar ido. In kai sallama aka ƙi amsa, kuma kai magana aka ƙi baka amsa, za ka fara ba kanka cewa wannan larura ta ce. Sannan idan kai sallama kuma zai ansa amma ya jima bai amsa ma ba, akwai larura ta baki in ina gare shi kenan. Sannan ka ce zo ga mota ta ta lalace, da Allah kama man a tura, kaga bai taso ba, ka san larura kafa gare. Daure man nan, kaga kuma ya taho ba ya niyyar daurewa, ka san kuturu ne wannan. To wannan shine waɗanda ake gani masu buƙata ta musamman, akwai waɗanda ba a gani.
To honorable, kun shiga cikin ƙungiyoyi da yawa, kama daga mai ba gwamna shawara da kuka yi akan harkokin mutane masu buƙata ta musamman. To tun fara ma menene ya ja ra'ayin ku kuka fara ƙungiyoyi da tafiya ta mutane masu buƙata ta musamman?
Gaskiya ne. To ƙungiya tana da muhimmanci, kuma ƙungiyoyi na masu buƙata ta musamman kamar yadda muka ji ga magabatanmu su sun zama wajibi. Saboda a duniya an ce kowane ya haɗu da kowane, Allah ya halicci duk wata halitta don ta san juna. To amma babu halittar da Allah ya riga ya haɗa dangantakar ta da wani abu daga dabbobi, tsuntsaye, sai mai buƙata ta musamman. Saboda in ka ɗauki tsuntsuwar da ke Jibiya ka kawo ta Katsina, in ta zo duk tsuntsaye nan haƙuri za ta sai ta gano 'yan uwanta, kuma 'yan uwanta ba za su kore ta ba. Haka dukkan sauran dabbobi suke da waɗannan rayuwai. To masu buƙata ta musamman, ko kaso ko kakkaso, za ka ga in akwai wani mai buƙata ta musamman a unguwa, in wani ya gitta sai a ce ga ɗan uwanka can, wani ga ɗan uwa, ko wance ga ƴar uwa, ga ƴar uwarki can, naka ga ƴar uwarki.
Daga ganin shi kawai aka gane
An gane gurguwa ce. Ita kuma unguwarsu gurgu, gidanku gurguwa ce, ko ƙofar gidanku akwai ta, aiko na ga wata ƴar uwarki. Ka ji asalin ƙungiyar mu ta haɗu. Saboda ku Allah ke cewa ku haɗa su, ku kuma ku gama ku ce ku mu haɗu, ku ce man aiko nan na ga ɗan uwanka gurgu ya zo. To daga haka sai muka ringa haɗa kawunan mu, muna soyayya junan mu, daga nan sai muka yi ƙungiya. Ka ji asalin ƙungiyar masu buƙata ta musamman, yanayin yadda ta taso. Wannan abin da ake faɗa, to duk inda suke sai ga sun yi ƙoƙari sun haɗu. Daga zumunci sai abin ya koma ƙungiya. Haka ƙungiyoyin mu wanda suka taso.
To hakan idan muka duba za mu ga akwai ƙudurin doka da aka kai a shekarar 2018 wai take hana kyara da musguna ga mutane masu buƙata ta musamman. Kenan kuna bisa wannan doron doka ne yasa kuke yin ƙungiyoyi, ko kuna yin ƙungiyoyi ne saboda wasu buƙatu naku na kanku?
Gaskiya ne, ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman sun riga isowa a ƙasa Afirka, sannan dokoki suka zo. Saboda tunda ma aka halicci duniya, in baccin littattafan addinai, ba a kula da masu buƙata ta musamman ba. Sai daga baya ci gaban duniya da kuma su Turawa suka ɗauki masu buƙata ta musamman hannun biyu, har suka ware wata rana ta 3 ga watan Disamba na kowace shekara ya kasance wannan rana ta masu buƙata ta musamman ne. To tun daga wannan lokacin aka fara cewa ashe mutanen nan sun cancanci a kamo su a jiki, a kawo su a jiki, a rangume su.
Su ma su ji cewa kamar kowa.
Su ma su ji kamar kowa suke. Tun daga asalin lokacin aka yi ta tunanin ya za a yi a tahiya da su, wani tsari za a ringa yi da su, har aka zo ga inda a Najeriya aka ce to a yi doka saboda hana tsangwama da nuna wariya ga waɗannan bayan Allah. Shine a shekara ta 2018 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara ƙaddamar da wannan doka, kuma ya ba da umarni dukkan jihohi su yi koyi da abin da ya yi. To wasu jihohin sun ɗauka suna sun yi, wasu kuma suna bisa kai ba su kai gayi ba. To ta haka aka ƙirƙiro waɗannan dokokin.
Da suka zo kuma, sai da aka zauna da masu buƙata ta musamman na tsare-tsarensu, tahiyarsu, ci gabansu da kuma me ke ci musu tuwo a ƙwarya, wanda shine za a yi madoka domin su kauce su zama daidai da kowa kafaɗa da kafaɗa. To wannan shine ƙungiya ta zo, sannan sai dokoki ya zo.
Kafin mu dawo game da maganar hukuma da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa wadda take kula da mutane masu buƙata ta musamman. Idan muka duba, kaman kun ce rana 3 ga watan Disamba na kowace shekara shine rana ta mutane masu buƙata ta musamman. To akwai wani abu da kuke yi ta hanyar ƙungiyoyinku wanda kuke zama don ku ƙara ma juna sani, ku ɗan tattashi junanku da sauransu haka?
Gaskiya ne. Duk lokacin da aka ce irin wannan rana za ta matso, ana shirye-shirye, kamar yanzu yadda ake ta shirye-shiryen sallah. To kuma su America da suka ware wannan rana, duk shekara suna ware mata takenta. To salon wannan taken shine ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman za su yi ta zama suna shirye-shirye, kuma a ranakun su zo su yi bayani kan wannan take na wannan shekara, saboda dama ana ɗora taken ne daidai da wani ƙuduri da ake so a cimmawa ko aka cimmawa. To kan shi ne duk inda muka samu taro a ranakun za a tattauna. Bayan an yi zumunci, sai a tattauna wannan take, kuma kowa ya hito ya hidi abin da ke damunsa ko ci gaban da ya samu da kuma ƙalubalen da ya ke cin kare da su, sannan sai a bashi shawarwarin yadda za a yi a ƙaurace su ko a kauda su. To waɗannan bukukuwa ne da muke yi, muna fara su tun ranar 1 ga wata, a yi 2 ga wata, ranar 3 ran nan ne duk duniya ta za ta ɗauka. Ya danganta da tsarin da ƙungiya ta yi ko jiha ta yi. Amma mu nan jihar Katsina, abin da muka gada shine ana rubuta ma wasu muhimman mutane takardu a gayyato su, su zo su zauna domin su ringa jin irin tunane-tunanenmu, su ƙara gane cewa lalle mutanenmu suna da tunani, kuma suna da niyoyi, kuma suna da ƙuduri, kuma su ma ashe tunaninsu irin na ɗan adam ne, bambancin da kawai Allah ya hana su su yi wani abu tare da ɓangarorin jikinsu ne. To muna gayyatowa, kuma muna gayyato jami'o'in gwamnati tare da ire-iren ku 'yan jaridu, mu ƙaddamar da wani abu mai muhimmi wanda zai aika ma duniya saƙo na ko don su tausaya ko kuma don su ba mu equal right. Haka muke gudanar da shi.
To Zaman ku a matsayin mai ba gwamna shawara a harkokin mutane masu buƙata ta musamman, akwai wasu ƙudurori da kuka kai ma ita gwamnatin jiha game da mutane masu buƙata ta musamman?
Gaskiya ne, akwai ƙudurori da muka kai lokacin da muna ofis, muna da gwamnati. Na farko, ita kanta dokai ta tsangwama da nuna wariya ga masu buƙata ta musamman. Na biyu, sai hanyoyin da za a bi a ba mutane tallafi na karatu, ya kasance an rage masu bara bisa hanya. Sai aka bullo da magana karatu, makahi, guragu, kurame. Aka buɗe makarantu waɗanda da sai an je wata jiha a karatun, sai muka kawo su jihar mu daidai da mu. Secondary kaf duk Katsina sai an je Malumfashi, sai muka buɗe wata ofis, sannan muka buɗe wata Jibiya, aka kuma buɗe wata Daura. To ire-iren abin da muka yi, muka gano cewa ɗan adam da ilimi yake yi, dole sai da ilimi.
Sai da ilimi.
Sai muka fara yin wannan. Sannan sai kuma magana training, ana ba mutum horo na sana'a, kuma in ya ƙare kuma za a ba shi jari domin ya je ya dogara da kanshi. Sannan mun muka kawo ci gaba na free health care, wanda idan mai buƙata ta musamman bai lahiya, to an yi batch na farko, gwaji na farko da mutum 1000, kuma an masa ID card, kuma har gobe suna zuwa asibitoci suna an san magani kyauta ne wannan. To sai kuma ɗauka ayyuka, gwamnati ta ɗauki mutanen mu aiki wajen mutum 30 aiki. Sannan kuma mun tura wasu zuwa makaranta ta digiri na biyu a University Jos da Lagos da nan Umaru Musa Yar'adua University da Faduma Dutsen ma, kuma a lokacin gwamnatin jiha ta ba su tallafin da suka ta wannan karatu.
To masha Allah, za mu zo mu yi magana kan wannan cikakke. Idan muka sake komawa game da shi hukuma da mai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kafa, wadda sunanta a turance National Commission for Persons with Disability. Tana kula ne da ilimi, kiwon lafiya da walwala da kuma samar da aikin yi ga su mutane masu buƙata ta musamman. To wannan hukuma ta fara aiki kenan?
Wannan hukuma ta fara aiki. Abin da ke akwai, duk in an ce abu sabo ne ko baƙo ne, to kahin a saba da shi, kahin shi ma ya saba da abin, to za a jima. Amma tun da an yi wannan hukuma, ina ƙara tabbatar maka cewa shi wannan shugaban ƙasa mai ci ma, don tausaya mamu, ya ƙara mamu percent 500 a budget namu. An ƙara mamu sama da wajen Miliyan 500, saboda domin a gudanar da ayyukan abin da ya shafi lahiya, ilimi, sauran matsaltsalu na rayuwa da sana'o'i. To saboda haka, bayan haka, yanzu haka tunda duk dokokin sababbi ne, bi ake sai an ga sun zamanto jini da jiki kuma an shinhiɗar da su a kowace jiha, sannan ayyukan za su fara. Saboda ita gwamnatin tarayya akwai abin da za ta iya yi, amma mun ka cokan banda gwamnatin tarayya, akwai manya-manyan ƙungiyoyi na duniya waɗanda suke da shirye in dokai ta zauna za su shigo su ci gaba da faɗaɗawa. Don haka yanzu haka ana cikin sampling data. Ko yau an kirawo mu an ji shin adadin ɗalibai masu buƙata ta musamman na jihar Katsina nawa ne daga Abuja. Kuma duka ake so a karaɗe Najeriya a tura mutum nawa ke karatu, kuma mu nawa ne a jihar, sannan mutum nawa ke karatu, kuma karatun na higher level ake da buƙata. To kaga akwai niyyar ana shirye-shirye tsare-tsare a hankali wanda ake ganin za a hidda su cikin wuta.
To, mu sai sake dubawa kan wannan ɗin. Akwai wani rahoto da kamar Majalisar Ɗinkin Duniya ta fidda cewa kaso 90 na yara waɗanda suke fama da suke da buƙata ta musamman ba sa zuwa makaranta. Yaya al'amarin yake?
Eh, wannan haka yake. Mu nan kamar ƙungiyoyinmu na jihar Katsina da muka auna muka ga kuma haka gaskiya ne, to muna yawan kai ziyarori da uwayen yara domin su ba da 'ya'yayensu a saka su makaranta domin su ceci kansu, su ceci iyayen. Akwai kwamiti wanda gare mu na karta kwana da kuma Operation Against Begging, muna da su. Sukan zagaya in sun ga yaro wanda ke kan titi ko yake bara ko kuma bai bara, yana gidansa an ji jibge, ba a bashi ilimin addini kuma ba a bashi na boko kuma ba a barin shi ma yayi walwala.
Kuma ƙila shekarun shi ba su wuce na a ce zai tafi makaranta.
Kuma shekarunsa ba su wuce ba. To in mun ji wannan, to mukan taka har gidan mu je a zauna da iyayen da dangin har da 'yan unguwa in ta kama, domin a faɗakar da iyayen in rishin faɗakarwa ce, a wayatar da su, a ba su haske na mahimmancin shi, kuma mu mu buga misalai da kanmu. To kasanto wannan an ceto masu buƙata ta musamman da dama, don duk shekara muna ganin alƙalumman muna ƙara yawa sakamakon wancan zagayen da muke yi.
Kenan wannan na nufin cewa shi ya sanya aka samu ci gaba, kaso 3 ya kai kaso 3 na mutane masu buƙata ta musamman manya ke da ilimi yanzu.
Eh, gaskiya.
Wanda a mata akwai kaso 100, kaso 1 cikin mata masu buƙata ta musamman suke da ilimi.
Wannan gaskiya ne. Ta hanyar aikin ƙungiyoyi da zaburo ko farauto masu buƙata ta musamman, asali kenan aka buɗe makarantar makafi. Ta hanyar wannan zaburo masu buƙata ta musamman a yau farauta su, aka buɗe makarantar koyon sana'a ga wanda ya wuce level ɗin ya shiga makarantar zamani a ƙofar Soro.
Sai koyi sana'a.
Sai koyi sana'a. Irin ta ce an buɗe Mashi, an buɗe Daura, an buɗe Zango, an buɗe Kaita, an buɗe Dutsin-Ma, an buɗe Bakori, an buɗe Funtuwa, an buɗe Musawa da sauran department irin su Jibiya da Batsari. Kuma kullum muna ta farauta wanda in ya wuce shekarun shi ya wuce, to ga makarantar sana'a, in kuma under age ne zai taimaka makaranta ne. A shirye muke, ko ina kuma muka ji labari za mu faɗa domin ceto wannan yaro.
Kuma kuna samun goyon bayan su iyayen da yaran?
Muna samun goyon baya sosai 100%. Idan ma har an samu wani akasi, mukan roƙi iyayen yara su yahe yara, su ya ringa kwana gidansu. Ai tunaninsu na cewa ƙilan in mun kashe mai kuɗi ba za mu ribance shi ba, kuma ba gona yake iya zuwa ba, ba kasuwa yake iya zuwa, balle mu kasa mai ɗora mai ga kai ya tai tallar ruwa. Don haka duk abin da za mu kashe mai kamar asara ne. In mun fahimci dan wannan ne, sai mu ce to su yahe, ɗansu ne, amma zai ringa kwana gida, su ba su ci da sha kamar yadda suka saba, mu za mu ɗauki ɗawainiyar ta karatun shi.
ta karatun shi.
To da haka tun ba su san daɗin abin ba, in Allah ya sa suka ba mu shi, suka ga ya biyo wata hanya, sai su anshi abinsu da kansu su ci gaba.
To idan muka dawo magana bara, na ga kaman kuna da Operation Against Begging. To kenan ƙungiya ma bata yarda da mutane masu buƙata musamman bai zama suna yawo a tituna suna bara.
Gaskiya ne. Ƙungiya, cikin dokokin ƙungiya akwai doka da ta gwada cewa magana dogaro da kai. Kuma ko ka zo cikinta, in dai ka yarda da ita, aka karanta ma dokoki, za ka ji babu inda aka ba da giɓi, ƙofa sake na ka je kai bara. A'a, ƙungiya tana da tsare-tsarenta.
Akwai apprenticeship wanda take gudanarwa. Tana muna da haɗin kai da masu wankin hula, da masu ɗinkin hulai, da masu gyaran hulai, da yin waya, da gyaran waya, da cajin waya, da yin faci, da gyaran agogo, da gyaran talabijin, da gyaran fanka, da gyaran firij. Duk muna da alaƙa da yin walda.
Ayyuka dai wanda Mutum zai iya yi.
na hannu ne zai iya yi. Yauwa, to in ka zaɓi wanda kake so, za mu taimaka wurin wannan da dama muna da alaƙa da shi, mu kai ka, ya san adadin lokacin da cewa kai lalle ka iya, kuma za mu ringa supervision. In ka iya, to za mu zo ko haɗin gwiwa ƙungiya, ko mu roƙa ga gwamnati, ko ga masu hannu da shuni, domin a samu ma kai ma abin da za ka je ka dogara da kanka.
To, Honorable, akwai waɗanda suke ƙin zuwa makaranta da kuma ƙin zuwa wurin neman, misali neman yadda za su dogara da kansu saboda tsoron kyara ko ƙyamata ko wani abu daga al'umma. Wanne mataki kuke ɗauka a kan irin wannan?
To, in an ce dama rayuwa sai an samu ƙalubale, wannan yana cikin ƙalubale wanda dole ne a samu wannan tsangwamai, sai dai muna ta ƙoƙarin a rage ta, ta koma babu ita. Kuma mun gano hanyoyi uku wanda yake kasancewa za a ɗauke ta. Na farko, ilimi. Wanda kana da ilimi, to magana a yi wani tsangwama babu shi. Mun gano wannan. Na biyu, dogaro da kai. In kana da abin dogaro da kai, ka dogara da kanka, waccan tsangwama da duk kake gani ba ta ragu. Sai na uku shine ya kasance mutum yana da siffa mai kyau, kyakkyawar siffar da kai ka hito, yanayin da ka hito yana ɗaya daga ƙarin abin da zai ƙara rage maka wannan tsangwama. To kuma kullum shi muke wayan ma 'yan ƙungiya, kuma kullum shi muke wayan ma al'umma, kuma da haka muke ta samun ragowar wannan tsangwama da sauransu. In kuma an samu, idan kamar a kasuwa ne, muna zuwa mu ƙara ba 'yan kasuwa wata shawara ko jan hankali na yadda ya kamata su ringa tarairayan mu, ko tasha ne, ɓangaren mota ne.
Saboda mutane ne kamar kowa.
Mutane ne kamar kowa. To mukan tahi wani enlightenment, muna iya sa rana mu je ga 'yan union na tasha, su mu zauna da su na ga yadda ake tarayyar mutane mu, kuma mu ma kamar kowa ne. Saboda ana samun wani tsangwaman cewa mota sai ta zo ga mai buƙata ta musamman, za a ce ya jira, in an gama shiga zai shiga, daga ƙarshe sai ya rasa wuri. To irin waɗannan duk muna kai ziyara kuma mu wayan musu da.
Idan muka sake duba kan ita dokar da har yanzu, za mu ga akwai ta ba da sashi na ɗaya a cikinta ya ba da cewa duk mai buƙata ta musamman wanda aka nuna mai kyamata ko aka yi abin ganin cin mutuncin shi ko kuma aka tura shi a dole ya bara wanda ba a san ran shi ba da sauransu. Idan taro ne na mutane ko ta ƙungiya, suna da tara naira miliyan 1. Idan kuma mutum ne kwara ɗaya, akwai tarai naira miliyan 1 100,000 ko kuma zaman yari na wata 6 ko kuma a haɗa mashi duka guda biyu. To akwai wanda ku taɓa samun irin haka wanda ku haɗa shi da hukuma aka ɗau mataki irin wannan kan shi?
Gaskiya ne. An sha samu, sai dai mu tun da ba a ƙaddamar da dokai ba, tun da ba a ƙaddamar da dokai ba, to ba a taɓa cin wani tara ba ko aka yi ma wani hukunci kan haka. Sai dai mu in mun samu yamu yamu, mukan tai a ƙungiyance mu zauna da wannan mutuna da ya yi wannan abu na rashin daidai ga ɗan uwanmu.
To saboda ƙarancin lokaci, Honorable, akwai doka ta ba da kula da lafiya kyauta, sannan kuma idan mai buƙata ta musamman ya je wajen kamar asibitoci, ba a buƙatar ya bi layi, ana buƙatar a kula da shi saboda lalurar da yake fama da ita. Kuna samun irin wannan asibitoci?
Gaskiya alhamdulillahi, tun kahin doka duk inda muka san ana buƙatar gaugawan sauraron ɗan adam, mun je wurin mun kwatanta masa mahimmancin mutanenmu, in sun zo ga consideration ɗin da za a ba da, tunda musamman ma kaga asibiti guri ne na marasa lafiya. Mu kuma dama jiddadan wala kairan mutanen mu ba da lafiya suke ba.
Haka yake.
To balle sai wata kuma larura ta karu, kaga emergency ya kamata a saurare mu. To kuma gaskiya muna samun haɗin kan mutane.
To ɓangare na shida shi kuma ya magana game da samar da aikin yi ga su. To kuna samun, tunda kamar ta ba da cewa kaso 25 na ayyukan da za a samar a cikin al'umma ana buƙata a bawa mutane masu buƙata ta musamman. Mutane suna samun wannan kaso?
Dokai yadda ta ce game da ayyukan yi, kaso 5% ya kasance masu buƙata ta musamman ne. To gaskiya alhamdulillah, mu dai nan jihar Katsina kwalliya an ce tana biyan kuɗin sabulu, saboda ana kamantawa.
To, masha Allah.
Sannan har shiga cikin harkokin siyasa ma kuna samun yadda ya kamata?
Duk abin da ake yi jihar Katsina, abin da zai shafi gwamnati ko wata babbar ƙungiya, ba mu taɓa samun problem ba. Ɓangaren siyasa muna da mu dai aka tsara siyasa tun daga national, exco, state, local government, ward level, har polling unit, muna da wakili na masu buƙata ta musamman kan kowace kuma jam'iyya. Ɗaya kenan. Sannan kuma doka ta ba mu dama mu yi takara. Ba mu ce muna da ɗan takarar shugaban ƙasa, ba mu taɓa yi ba, amma mun samu na gwamnan nan jihar Katsina ya taɓa yi. Mun samu na kansiloli, duk muna da su, suna ƙoƙarin su hito. To sai dai in ƙarhin su ya ƙare ko aka yi ƙarhin su, ko kuma in siyasa ta buga an buga su.
Haka na nufin cewa ciki babu wanda ya kai ga ya ci nasara a zaɓen ne?
Eh, wanda ya samu nasara mu nan arewa, ɗan majalisar Jigawa ne, Alhaji Aminu. Shi da ya tsaya a jam'iyyar PDP a lokacin, sai da ya zama ɗan majalisa. Sannan a Oyo muna da ɗan majalisa. A Lagos ma mun yi ciyaman na ƙaramar hukuma. To yanzu dai ne muke ta ƙara zaburantar da mutanen mu hito ta ko ina mu ringa shiga.
Eh, tun daga wasu sun fara.
Tun daga wasu sun fara.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
To me mafita ga mutane masu buƙata musamman?
Mafita ga masu buƙata ta musamman, na farko su aje cewa akwai wani bil'adama ma da yake su. Su aje wannan kwata-kwata, daidai suke da kowa, babu wanda ya fi wani. Ɗaya kenan. Na biyu, su kasance duk inda suke su zama mutanen ƙwarai. Na uku, ilimi shine babban mafita. Idan kana da ilimi, kana da ƙafa. Shi ilimi shi ke cike gurbin abin da ka rasa. Ko me ka rasa, inda akwai ilimi, to shi zai cike wannan gurbin. Ya kasance ma ba a ganin shi, ba a hangen akwai shi kwata-kwata.
Saboda darajar shi.
Saboda darajar shi. Kuma shi ilimi ita ce babban wukar da za ka iya kai hari ko ina, kuma in an kawo maka kare. To wannan shine babban mafita. Sannan kuma dole kowane al'amari na al'umma su hito su dama da kansu, kansu ce a mu ga yanda Allah ya mu. A ko mene ne, su hito su yi bakin ƙarhin su, daidai ƙarhin su, bakin ƙarhin su.
Na ƙasa su ba tawaya ba ce ba.
Na ƙasa su ba tawaya ba ce ba, sai dai in zuciya ta riga ta tawaya ne. To wannan shine muke gani shine makoma, saboda inda da karatun nan ba abin da mutum ba zai iya bi ba kuma ba zai iya yi ba.
To Honorable, muna godiya da kasance da mu a cikin shirinmu na Mafita Al'umma. Muna fata kuma za ka sake kasancewa da mu idan buƙata haka ta taso.
Kowane lokaci, alhamdulillah, a shirye muke.
Honorable, muna maka barka da shigowa shirinmu na Madubin Al'umma. Muna fata za ka sake kasancewa da mu idan buƙatar haka ta taso nan gaba. To iya abin da ya samu kenan a cikin shirin namu na yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da Project Blog da ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, Ibrahim Idris nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.